Wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'da, assalamu alaikum. Dan Allah, dan Allah ku taimake ni. Ku taimake ni yaɗa bidiyon nan a cikin al'umma. Ina fatar wannan bidiyon da zan yi yanzu ya zamanto ƙarshen wannan matsala da muke ta magana a kanta. Ina ga aƙalla a ƙasar wannan bidiyon zai iya zama na 10 ko na 8 akan wannan bayani da aka dingi. Kuma sannan alhamdulillahi malamai suna ta yin bayanin nan, masu ba da magani na taimako suna ta yin irin wannan bayanin. To amma da yake fahimta an ce menene, kowa da irin fahimtarsa, kowa da irin kwakwalwar da Allah ya masa. Na farko kenan. Sannan kuma kowanne da irin yarensa, sannan kowanne da irin yanayin yadda yake karɓan magana yake sarrafa ta. Sannan na yi imani shi bidiyon da muke akan wannan bayanin ba bayani ba ne wanda ya taƙaituwa a Arewa ko a Najeriya ko a Afirka, duniya ne. Wannan ittifaƙan mun sani matsala ce akan maganar istimna'i. Istimna'i, ina fatar wannan bidiyon da Allah ya zamanto na ƙarshe kuma ya zamanto wanda aka ƙara tura shi cikin al'umma suka ƙara fahimtar matsalar. Matsalar istimna'i, in aka ce ga maganin istimna'i, in aka ce duk wani mutum, ban ɗebe maka ba, ko ni ko waye ya ce maka ga maganin istimna'i, abin nufi a nan shine abin da istimna'i ya haifar maka. Abin da masturbation, istimna'i, wasa da al'aura har mutum ya biya buƙata, abin da ya haifar maka shine ake cewa ga maganin. Dan Allah a lura da kyau, ba magani ba ne na cewa wai a baka ka daina kana yi. Misali, kana istimna'i, kana masturbation, wasa da al'aura, wai a baka wani magani yadda za ka daina yi ya hana ka yi. Ba a ba da maganin zina a daina zina. Ba a ba da maganin a daina ƙarya. Ba a ba da maganin a daina sata. Ba a ba da maganin a daina gulma. Ba a ba da maganin annamimanci. Ba a ba da maganin munafunci. Wannan duk ɗaya ne daga cikin laifuffuka, ɗaya ne daga cikin saɓo wanda bayi suke yi a ban ƙasa. Haka istimna'i. Shi kuma istimna'i aya ƙarara ce ta yi bayani a kai. Duk wanda zai zo ma biyan buƙatarsa ba tare da yadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halatta masa ta iyalinsa, matarsa ba ko baiwarsa, to duk yadda za ka yi kai wani abu da zai biya maka buƙata, ka zo da ta'addanci, nassi sahihi. So saboda haka a lura da kyau. A duk lokacin da aka ce ga maganin istimna'i, ba ana ba da wai maganin cewa ga maganin istimna'i in kai za ka daina istimna'i ba. Denawa kamar yadda kake jin tsoron Allah ka daina zina, kamar yadda ke jin tsoron Allah ki daina zina ko ki daina maɗigo, ko ki ji tsoron Allah ki daina ƙarya, haka shi ma istimna'i za ka yaƙi zuciyarka ka daina. Haka za ki yaƙi zuciyarki ki daina, kuma ki ci gaba da addu'a da neman taimakon Allah. Allah ya taimake ki ki bari, Allah ya taimake ka ka bari. Domin istimna'i yana ɗaya daga cikin babban musifa, yana ɗaya daga cikin babbar mala'i, yana ɗaya daga cikin laifi mai wahalar bari. Na sha karo da mata da maza da yawa wanda suna da mata, wanda tana da miji, amma wallahi tallahi sun kasa denawa. Komin yadda suka je suka yi saduwa da iyalinsu, in suka dawo in ba su yi istimna'i ba za su samu gamsuwa ba. Haka matan da suka yi ta istimna'i kafin su yi aure, duk yadda za a yi saduwa aure da su, aka gama sai sun yi wannan istimna'i sannan buƙatar su za ta biya. To abu ne mai wahala, mai wahala. Shi yasa mutum zai kira ka ya ce wallahi malam na yi, na yi in bari na kasa. To amma akwai matakai. Matakan kuma su ne: na farko dai shine ka ji tsoron Allah, sannan kuma ka sa a zuciyanka za ka bari. Sannan abu na biyu, kowane abu da abin da yake jawo shi. Duk laifuffukan nan da na lissafa akwai abin da yake kawo su. Annamimanci, zaman banza yana kawo shi. Munafunci shi ma zaman banza yana kawo shi, da kuma haɗuwa da irin masu wannan halin. Sannan ƙarya, ita ma zama da maƙaryata yana iya sa mutum ya tashi a cikin maƙaryata. Sannan a istimna'i abin da yake jawo shi da zina da sauransu shine sha'awa. Ita kuma sha'awar nan takan zo lokaci bayan lokaci.
Akwai kuma lokacin da ake jawo ta ta zo da kanta. Wasu hanyoyi ne ake jawo ta ta zo kanta? Shine tafakkur. Akwai tunani. Mutum ya dingi tunanin mace, ya dingi tunanin yana taɓa mace ko yana wani abu, to zai iya jawo ma kansa sha'awa. Na biyu akwai nazar, nazari, akwai kallo. Kallon nan nau'o'i daban-daban. Ko dai mutum yana da wata mujalla wadda zai riƙa kallon 'yan mata a jiki, ko kuma yana da wani rubutu wanda zai riƙa karantawa na tada sha'awa, ko ita macen ta riƙa karanta karatu na tada sha'awa, ko kuma wasu da aka zo ƙarshen zamanin nan suke zuwa su kafa bidiyo ba kunya, ba jin tsoron Allah, ba daraja mutuncin ita kanta da daraja mutuncin 'yan, wato iyayenta. Mace abin da muka sani wadda ake siffanta Manzo Allah Sallallahu Alaihi Wasallama kunya kamar budurwa. Amma an waye gari yanzu budurwa za ta zo ta kafa bidiyo ta ce ga yadda zaki kaza, ga yadda zaki kaza, in kika ji mijinki yayi kaza ki ɗauko kaza, ki sa a kaza, ki ga ɓaro-ɓaro. To irin wannan sauraron waɗannan abubuwa dama an san wajibi za su iya tada sha'awa. Saboda haka sai kallo, mutum ya buɗo bidiyo na tsiraici ko bidiyon da ya shafi irin waɗannan maganganu na batsa, to su ma duk za su. To wasu da yawa ba sa iya aikata zinan, sai su ga ai to a gara su yi wannan. Wasu a jami'o'i na karatu, jami'a jami'a a nan suka fara yi. Wasu kuma mutane ne wanda sun bar iyalinsu a wani gari ko a wata ƙasa sun tafi wata ƙasa neman kuɗi. A can ne sha'awar da wannan kallace-kallacen da sauransu za su fara. To shi yasa ko da sun dawo gida ba su iya biya wa, ko sun biya wa iyalinsu buƙata, su ba za su biya nasu ba. Su ma haka matan masu irin sauraron waɗannan abubuwan na batsa da kallon bidiyon batsa da kallon karatun batsa da yadda ake karanta batsan, shi ma zai iya jawowa mace ta tsinci kanta a istimna'i. Saboda haka waɗannan su ne sababin da ake yin istimna'i. So idan aka bar sabubban to za a samu sauƙi. Ki bar kallon, ki daina sauraron wannan batsan, ki daina kallon waɗannan bidiyoyin, ki daina kallon in dai da gaske kake, in dai da gaske kike so kike ki bari. To sabubban da suke jawowa mutum har yayi istimna'in yayi inzali, to su ya kamata ka bari. Kamar yadda muka sha bayani shine sababin ciwo. Akwai abubuwan da suke assasa shi kamar mai ciwon suga a ce ka daina cin duk wani abu mai suga, in ka daina za ka samu lafiya. Wannan shine a takaici. Muna fatar a yaɗa shi. Istimna'i wai ba magani ke gare shi ba kai tsaye. A'a, yana da ba yana ana ba da magani ne idan ya haifar maka da illoli, ƙarancin mani, ɗaukewar sha'awa, saurin inzali da sauransu, ciwon ido, bugun zuciya da sauransu. Ina fata a fahimta. To Allah ya sa a tura saƙon. Ina muku fatan alkhairi. Sunana Shu'aibu Ibrahim Akarami. Sai mun haɗu a wani lokacin. Ma'assalam.